Ita aka yi wa ɗan tatsi ne sai ya faɗa. Sawa'un alaihim ya yi masa, saboda ka ba da amsa daidai ayoyin nan guda biyu, ka ba da amsa daidai, ka warware su yanda malamai suke warwarewa, ko ka yi kwaɓarka ka ce ita ce amsa, abin da ake buƙata ya samu. Iyakacin ka buɗe bakinka ka ce za ka ba da amsa, iya nan ake buƙata. Sakarai. Wasu ya ɗauka wai za a tattauna ne akan amsoshin da ya bayar. Wai ya ɗauka amsoshin da ya bayar ne za a tattauna a kansu, cewa amsoshin nan daidai ne ko ba daidai ba ne. Ai amsoshinka su zama daidai, su zama ba daidai ba, sawa'un alaihim.
To shi da kansa ya ce, to idan wani ya tambaya ina ka samu azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, la'asar biyu, asuba biyu. Shi da kansa yake cewa eh, sai mu ce haka manzan Allah yi, haka wanda suke tare da shi suka gani. Kaga an da hadisi. Duk wanda ya ji wannan sai ya tausaya masa, shi din ma ashe ma bai san bai hadisi ba. Domin in ka ce haka manzan Allah ya, haka aka rawaito, haka wanda suke tare suka gani, ai shine hadisi. Hadisi maganganun manzan Allah da ayyukansa. Shine abin da muke bara, ashe ka yadda manzan Allah ya fassara Alqur'ani.
Masussukatul Wahabiya kenan, tsini maganin tsinannu, jambiro maganin daƙiƙin ƙato, almasussukiyu sahibul mangara, gwani uban makoyi, likitan mahaukata, kana ba su magani suna zagin ka. Baba ka iya ka huta, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Wato jama'a, waɗannan mutanen fa sun ruɗe, sun kiɗime, sun rasa ta inda za su bullo. Sun tabbatar da dai cewa yanzu ƙungiyar nan ta dawo hannun Sheikh Yahaya Masussuka kamar yadda aka ci alwashi, kuma duniya ta tabbatar da ya amsa waɗannan tambayoyi guda 100 a cikin awa 4 kacal. Wato jama'a, ina yi muku alwashi, na yi rantsuwa da Allah, na yi imani da Allah da ya aiko Annabi Muhammadu da gaskiya. Duk izala ba a haifi ɗan da zai iya awa 4 yana amsa tambayoyi bisa ayoyin Ƙur'ani a haɗa da hadisan ma irin yadda Sheikh Yahaya Masussuka yi ba. Kai, ba wahabe idan zai maka da'awa da sunan da'awa, to in zai yi maka ta awa 1, rabi cin mutunci ne da ashariya da zagi da laƙawa bayin Allah suna, rabi hauka ce da hauragiya da comedy comedy da zage-zage da dai abin da kawai zai burge su a faranta musu rayuwa. Amma wallahi al'azim a cikinsu babu wanda zai iya ɓata awa 2 yana karatu tsantsa irin yadda Sheikh Yahaya Masussuka yake matsa ayoyin Alƙur'ani su ba da ma'anar da ake so. To yanzu maganganun ku dai sun bayyana cewa kun yadda kenan abin da kuka tambaya ya ba ku amsoshi, kuma wannan ƙungiya dole ritaya ta tabbata ta dawo a ƙarƙashinsa, kuma za mu canza mata suna, kuma dolen ku yi biyayya ga sharɗoɗin da za mu gindaya muku. In ba haka ba, hukuma ce za ta shiga tsakaninmu da ku. Saboda haka kun yadda ya amsa, amma abin da kuke so yanzu ku bayyana wa duniya don ku goce shine cewa ai bayanan nasa sun nuna cewa ya yadda dai Annabi ya yi bayani. To ai dama ya faɗa da bakinsa Annabi ya yi bayani, bai taɓa masa bayanin manzon Allah ba. Da kansa ma yake tabbatar da cewa ai Alƙur'anin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya bayani aka gane. Ai gashi mu dan samu kafin mu ci gaba.
Wai na ce Annabi bai yi bayanin Qur'ani, ban taɓa ganin masharranci irin ka ba. Ayoyi ne ga su ƙarar aka ce wa ma huwa alal gaibi bi dhanin. Annabi Muhammad shi ba mai rowa ba ne dangane da abin da aka saukar masa. Shi yanzu inda Annabi bai yi bayanin Qur'ani ba, ka san an saukar da shi? Ai babu wanda za a saurari bayanin Qur'ani wurin shi sai Annabi Muhammad, dan da aka yi mai wahayin ma kai baka san an saukar ba.
To kamar yadda kuka ji amsa daga bakinsa, kun san ba a yi wa mutum hukunci da abin da aka kakaba masa. Makiyinka ne zai kakaba maka laifi kuma shine zai maka hukunci a kansa. Wannan cikakken zalunci ne, ba a taɓa wannan ba. Da bakinsa ya amsa cewa Annabi yana bayani, amma dai maganar ba a cikin waɗannan littattafai ba, domin waɗanda suka rawaito littattafan ba su ga Annabi ba, ba su rayu da waɗanda suka rayu da Annabi ba, ba su ma rayu da waɗanda suka ga sahabbai ba. Shi abin da yake tutiya da shi kenan, cewa maganganun nan bai yadda ba maganganun manzon Allah ba ne, ba wai cewar bai yadda Annabi ya fassara Alqur'ani ba. Saboda haka ku gane wannan abin da kuke tuhumarsa da shi, ku ne kuka kakaba masa laifin kuma kuke son ku yi masa hukunci akan laifin. To kun ga wannan makwarar zalunci ne. Ba zai yiwu a ce mutum ne ya kakaba maka abu kuma ya tuhume ka akan shi kuma ya maka hukunci ba. Don haka wannan makwarar zalunci ne. Matsawar ana so a yi adalci, dole sai duniya ta gane cewa ku ɗibgaggun jahilai ne a cikin rigar malamai. Ku yi wa mutum guda kacal tambaya 100 ya amsa muku, ya buge su, ya murje su bisa ilimi. Tambaya ɗaya sai a kawo mata, a kafa mata hujja da aya 10, aya 20, kuma a buga misalai yadda al'umma za su gane gaskiya. Amma kun zo kuna ta tattare mabiyanku da borin kunya. Wannan tabarmar kunya ce kuke naɗe ta da hauka, kuma dole sai mun yaɗa duniya ta gane gaskiya. Dole ku sallama ku dawo ƙarƙashin umarninsa. Ta'addanci a kau da shi, a kau da maula, a kau da cin.
Mutunci, a kauda kafirta bayan Allah, a kauda zage-zage, a kauda raina manya da rashin tarbiyya da ake da sunan addinin Musulunci, a kauda kakabawa da nasabtawa annabi kazanta da cin mutuncin manzon Allah ake, ana ɗaukan annabi daidai da kowa, astaghfirullah. Saboda haka dole ne a tace ku, a yi muku wankin ƙwaƙwalwa, a yi muku wankan tsarki, a gyara addinin Musulunci, duniya ta gane Alkurani shine mafificin littafi, shine addini na gaskiya. Bai karyata maganganun manzon Allah ba, ya ce waɗanda suka rawaito waɗannan maganganu su ne bai yarda da su ba, saboda ba su rayu da manzon Allah ba, su rayu da sabon annabi ba, su rayu da tabi'ai ba. Don haka bai yarda maganganun su maganganun manzon Allah ba ne. Ba karyata bayani yayi cewa annabi bai fassara ba. Don haka tun da kun gamsu yanzu ya amsa, dole fa ku dawo ma gaskiya. Yawa duk kauce kaucen ku kar muke kallon ku, munafukan Allah azalimai. Babu yadda za a yi ba wahabi ya taɓa yi maka adalci duk irin gaskiyarka. Shi zai kawo abu kuma ka ƙure shi, kuma sai ya dawo ya canza wata hanya ya dinga kame kame. Shi ba zai taɓa yadda da gaskiyarka ba, amma shi so yake ka yadda da gaskiyarsa. Da haka wannan mabiyan ku kuke ƙoƙarin karewa, ku gidadantar da su, ku kawar musu da tunani, kuma ba zai yiwu ba. Tabbas muna kan gaskiya, kuma dole sai an yi gaskiya, tunda kun tabbatar da ya amsa kun yarda. Amma ku abin da kuke so ya fita a tunaninku yanzu da za ku yaɗa wa mutane cewa ai gadar zare kuka yi masa dan ya tabbatar annabi ya yi bayani, ya amsa da kansa cewa annabi yana bayani tun kafin ya yi wannan amsar tambayoyi. Allah ya sa mu dace, a taya mu da isar da wannan sako jama'a.